ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tarwar mu domin ci gaba da karatun wannan littafin na Sunanu Abi Dawud. Wannan shine darasi na 21 a cikin karatuttukan da suka gabata a cikin Kitabut Tahara. Taken karatunmu na yau mun sauya sani, da ba shi na so in yi ba, amma dalilin wata tambaya da aka yi za mu sake taken karatun. Shine قد ينفع الأدب الأولاد في صغر وليس ينفعهم من بعده أدب، إن الغصون إذا عدلتها اعتدلت ولا يلين ولو لن ينته الخشب. ما yake cewa shi ladabtarwa, ladabi, tarbiyya tana amfani mutum ne tun yana ƙarami, amma daga lokacin da ya girma to abin da ya saba tun yana ɗan ƙarami kinnan shine zai ci gaba da shi, domin ice tun yana ɗan ƙarami ake tankwasa sa. Na tuno da wannan baitin ne munasaba ta tambaya da wani ɗan uwa yi game da tashe da ake yi har ya halatta. To tashe yana ɗaya daga cikin al'adar Hausawa, wanda a sani na ƙasar Hausa suke da wannan al'adar. Laraba ba su da wannan al'ada ta me ta tashe, sai nuna kenan al'ada ce. Malumai kuma suke cewa al'aslu fil adatil ibaha illa idha khalafat ash-shar'a. Asali shine duk al'ada ta halatta sai al'adar ta saba ma addini. Duk abin da yake al'adar mutane ne suna yi to ya halatta su yi, sai in al'adar ta saba ma me, ta saba ma addini. Don haka al'ada ta tashe, idan kuka lura dalilin abubuwan da ake a ciki ta saba ma addini. Na farko daga cikin abubuwan da saba ma addini, shigar da ma yara suke yi. An gane da kyau ko? Shigar da suke yi, akwai wanda tsirara suke hita. Kaga yaro babu riga, an shafa mishi fenti ko gawayi ko abin da ya kama da haka. Bayan wannan kuma shigar da suke, akwai shigar da tana ba mutane tsoro. An gane ko? In bata ba manya tsoro ba, ta ba yara tsoro. Shi kuma a musulunci baya halatta ka tsoratar da me? Ka tsoratar da musulmi, kamar yadda mai Akhdari ya faɗi. Bayan shi ma akwai hadisi shahararre, manzo Allah ya hana ka nuna ma dan uwanka wani abu na mai da suna na makami dan ka tsoratar da shi. Bayan wannan kuma yana koya ma yara roƙo. An gane da kyau ko? Za ka ga yara idan suka zo gida suka yi tashi, in ba a ba su ma da ƙarshe ma kuma za su suna zagin masu gidan. Dan Allah ku bani misali na wani tashe, dan ni na manta. Na yi tashe amma yanzu na manta. Akwai tashe da yawa, wani tashe misali wanda yara suke wanda kowa ya san da akwai zagi a ciki. A? Ina san suna jifa yanzu misali dan yawwa yawwa, to misali kun ga wannan, na taka tsulun tutu mai gidan ga yayi shi, sai su ruga da gudu in ba a ba su ba ko? Wannan shine kenan. Amma an ba su to me suke cewa? A? To wannan shine kenan. Kun ga akwai shegantaka a ciki, akwai shegantaka a ciki. Yanzu misali mu a anguwanmu da yake waje muke sallar tarawihi bisa kan hanya. To zaka gani da aka ce ma kwanan guda 10 sun fara, yanzu dai abin ya ɗan yi sanyi tun da ma sai an yi na marmari. Wallahi muna sallah sai ka ji yara can suna kiɗe kiɗe, can ana kaɗe kaɗe, can ana sai duk sai su ta me, su ta takura mutane. To kun ga wannan al'ada ta tashe ta saba ma al'ada, ta saba ma musulunci, dan saboda fasadin da ke da kwai a ciki. Kenan yana da kyau mu hana yaran mu wannan al'adar ta tashi dan saboda abubuwan da ta saba ma na shari'a. Wallahu ta'ala a'lam.
Amma ko Laraba suna yi da
Sanda Laraba suna yin shi ko?
ƙwarai.
Eh.
Ka san an yi sada aka hana sallolin nan.
Mm.
Duk da dokar nan ta ba a sallah, billahi lazi suna cikin gari a koyi shi ne ini kowar su wannan su.
Eh eh.
Ana biyar su rikici ga gumman su.
Na'am na'am.
To lalle, to ko su ma suna yi dai, duka dai ba mi ba ne. Yawwa, ba hujja bace insha Allah. Allah dai ba mu ikon kiyayewa da tarbiyyar ƴaƴanmu. Idan ba a manta ba, za mu tashi babun fi waqti salatil asr. Ba ku tuna mini ba in hidda hulla ko? Ka bar shi, bar shi, bar shi, mu ci gaba haka nan. Na'am. Ah, ka tsaida. To ka hada su tunda aikin ka ne. Na'am. Mala ya ce babun fi waqti salati al-asr, babu mai bayani game da lokacin sallar la'asar. Zo ba ni sakin a canza hullatun da ya riga ya kashe. Na'am. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Mala ya ce babun fi waqti salati al-asr, babu mai bayani game da lokacin sallar la'asar. Mala ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id حدثنا الليث عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أنه أخبره يا باش لاباري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي منظر الله كان يصلي العصر يا كسنتينا صلاة العصر والشمس بيضاء مرتفعة الهالي رانا تنا فراقل أسما حية معناه بتتنزابا ويذهب الذاهب إلى العوالي mai tahiya kuma yana tahiya zuwa ga ƙauyukan da suke kusa ga Madina, su ne al'awali. Madina tana da ƙauyuka guda biyu, akwai al'awali, su ne ƙauyukan da suke a saman tudu na ƙarshen Madina, sannan kuma akwai wanda suke a sufla, wanda suke a ƙauyuka wanda suke ƙasan duwatsu. To mutum yana zuwa har can, amma rana tana nan yadda take bata canza ba. حدثنا الحسن بن علي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري قال والعوالي على ميلين أو ثلاثة. مالتي العوالي ma'ana wannan ƙauyukan na awali, idan tahiya za ka yi yana kai mil guda 2 zuwa 3, wanda kuma mun ce mil guda yana yin bai kai kilomitar 3 ba, an gane ko? Kenan in ka ce mil 3 kenan zai iya yin kilomitar 7 haka. Mala ya ce, qala ya ce wa ahsabuhu qala aw arba'a, ina tsammanin ma ya ce yana kai ko mil 4. حدثنا يوسف بن موسى حدثنا جرير عن منصور عن خيثمة قال حياتها أن تجد حرها. An gane ko? Yace abinda ake nuhi da rana tana raye an tajida harraha shine ka iya jin zahinta, ma'ana matuƙar ana jin zahin rana to shine ma'anar rana tana raye. Kina ashe sallar la'asar ana yin ta da sauran zahin rana, ba wai sai rana ta yi sanyi ba. Malik ya ce haddathana al-Qa'nabi qala qara'tu ala Malik ibn Anas an ibn Shihab qala Urwa ولقد حدثتني عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر والشمس في حجرتها. Manzo Allah ya kasance yana sallatar la'asar alhali rana fi hujratiha tana a me yake da suna gidanta, ma'ana tana sama dai, shine abin da yake nuhi. Qabla an tazhara, kamin ta yi zuhuri. Me ma'anan kamin ta yi zuhuri? Ma'ana kamin ta bayyana, ka ganta kaman alqurs nan, an gane ko? Shine ma'anan qabla an tazhara, lokacin da kana iya ka kalle ta, an gane ko? Kai mata kallon kecere ne. Amma yanzu war haka ka iya ma kallon rana kallon kecere ne, an gane ko? Farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasara khasi'an wa huwa khasir. Lokacin rana in ka daga idan ka to zaka komo a cikin mi, a cikin ganin dushi-dushi. Amma lokacin da ta kusa faɗuwa kenan ta zamanto abu kana aika kalle ta yanda kake so. To shine ma'anan manzo Allah yana sallatar la'asar kamin rana ta bayyana kinnan yanda zaka iya kallanta yanda kake so. حدثنا محمد بن عبد الرحمن العنبري حدثنا إبراهيم بن أبي الوزير حدثنا محمد بن يزيد اليمامي حدثني يزيد بن عبد الرحمن بن علي بن شيبان عن أبيه عن جده علي بن شيبان قال: قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة. منذ مدينة أوجم منزون الله صلى الله عليه وسلم، فكان يؤخر العصر، sai ya kasance yana jinkirta la'asar ma damati shamsu bayda naqiya, matuƙar rana tana fara kal, shine bayda a fara, naqiya qal. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة بن هارون عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن عبيدة عن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم الخندق. Manzo Allah ya ce a ranar yaƙin Khandaq, Hausa ke ce mishi yaƙin gwaralo, an gane ko? Malam ya ce habasuna an salatil wusta, manzo Allah ya ce sun tare mu game da salatul wusta, sallah mafificiya, salatil asr, ita ce sallar la'asar. Mala Allahu buyutahum wa quburahum nara, Allah ya cika gidajensu da kaburburansu da wuta. Mu yi wannan hadisin yawa, wannan hadisin kenan yanda yake shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna can suna ramu wanda za su kewaye Madina da shi, don saboda kada kahurai su samu damar shigowa. Ana ce mata ghazwatul Khandaq don saboda wannan katon ramun da aka yi. Ana ce mata ghazwatul Ahzab don saboda an samu rindunoni na haɗin gwiwa ta ƙabilun Larabawa da Yahudawa da suka haɗa kai don saboda su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma rutse sa a cikin garin Madina. Domin shi yaƙi da kai ka kawo fari, da kai ka kawo farmaki kwammami, da a kawo maka farmaki kwammami, kwamma kai ka kai, dan kai an kawo maka farmaki na farko a cikin gidanka ne za a isko ka, kuma za a isko ka ba a cikin mi ba, ba a cikin shiri ba. Yara da mata dukkaninsu za a iya hallaka su. To shi yasa hankalin manzo Allah ya tashi da ji labarin za su zo su kewaye Madina. Da manzo Allah ya shawara, aka shawaran za a yi rami, katar ramin nan. Ramun da aka yi ba wai sun kewaye Madina ba ne, a'a, akwai dun kun san Madina tana kewaye da manya-manyan duwatsu. To akwai hanyoyin da ake shigowa, akwai hanyoyin da ku kana so baka iya shigowa dan saboda katar rami, dan saboda dutse da ke da kwai. To hanyoyin da ake iya shigowa kin nan ne su ne aka yi me? Aka yi makatar ramu ta yadda ba su iya su shigo. To wannan ramun suka shagaltar da su daga sallar la'asar, suna can suna aiki, su duk sun manta har gashi rana ta kusa faɗuwa. To shine lokacin da suka tuno suka farga, shine sai manzon Allah ya haushi, ya ji haushi akan wannan, ya ce sun shagaltar da mu daga sallah mafificiya, ita ce sallar la'asar. Allah ya cika kaburburansu da gidajensu da wuta. Wannan dan ya nuna muhimmancin me? Muhimmancin sallar la'asar. Malik ce haddathana al-Qa'nabi an Malik an Zaid ibn Aslama an al-Qa'qa bin Hakim an Abi Yunus مولى عائشة أنه قال: أمرتني عائشة أن أكتب لها مصحفا. عائشة تا أمرتني إن ربوتا متى وني للتافي، معناه إن ربوتا متى قرآني. An gane ku, tunda can in kana son Qur'ani sai dai ka amso na wani kai mi kai kofi, ba a nan ba inda za ka yi maka photocopy. A'a, rubutawa ne za a yi. Ko kuma in ya kasance shi sahabin ya haddace Qur'ani sai ce rubuta mini Qur'ani ina gai kana rubutawa. To shine abin da Aisha ta yi kenan. Yace Aisha ta umurce ni in rubuta mata Qur'ani. Wa qalat, tace idza balagta hadhihi al-aya, idan ka kai wannan ayar, fa'adhinni, to kai mini izini, hafizu ala salawati was salati al-wusta. Falamma balagtuha, lokacin da na kai wannan ayar, azantuha, na sanar mata, fa amlat alayya, sai ta mini imla'i, tana gai ina rubutawa, hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, was salatil wusta, musamman kuma sallah mafificiya, wa salatil asr, da sallar la'asar, wa qumu lillahi qanitin, sannan ku tsayu gaban Allah kuna masu natsuwa. Thumma qalat Aisha, sannan Aisha tace sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ji wannan ayar daga manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi. Wannan ayar kun gani ita.
Aisha ta ce ga abin da ta ce, hafizu ala salawati was salatil wusta wa salatil asr. Kenan sai nuna salatul wusta ba mi bace, ba la'asar bace, tunda ta ce wa salatul wusta. Al'atfu yaqtadi al-mughayara in ji malaman lugha. Idan aka samu atafi yana nuna wancan da wancan ba ɗaya ba ne. An gane da kyau ko? To amma kuma akwai lokacin da wawun take zaman take zuwa a matsayin za'ida, an kawo ta amma ba aikin ta ba take yi. To shine sai malamai suka ce ko da yake an kawo wawun ba yana nuna sallar la'asar ba ita ce wusta ba. Kenan kamar hafizu ala salawati was salatil wusta salatul asr. An gane ko? Ku kiyaye salloli, musamman sallah mafificiya ita ce sallar la'asar. Kenan sai kasance wannan wawun mice ce, za'ida ce. A taƙaice wannan qira'ar ta Aisha malamai suna ganin shadda ce, ma'ana ta saba ma mafi yawan ruwayoyin da aka rawaito wanda ba a kawo wa salatul asr ba. Dalilin wannan qira'a ce ta Aisha, diya daga cikin malamai suka yi ta kai kawo game da to wacce ce sallah mafificiya. Wasu suka ce sallar asuba, wasu suka ce sallar la'asar, akwai wanda suka ce sallar magariba. An gane da kyau? Akwai wanda suka ce sallar duk sallolin guda biyar, sai da aka samu wanda suka ce ita ce salatul wusta. Amma wanda suka yi yawa su ne masu cewa sallar asuba, sallar la'asar. An gane ko? Wannan shine kenan. Me yasa aka ce sallar asuba? Dan duk ta yi sauran wahala. Mai bi mata ita ce sallar la'asar, dan a lokacin ana kwanan rana, shi yasa ita ma take da wahala. Shi yasa manzo Allah ce sallar ta yi wahala ga mushrikai, ga munafukai. A wata riwaya ya kawo sallar la'asar a ciki. Da kaga mutum na wasa da sallar asar to munafuki ne. An gane da kyau ko? Amma annifaqul amali, tunda shi nifaqul itiqadi shi wannan Allah ɗaya sani, munafuki ne amma na aiki, ba wancan babban ba na zuciya. Malai ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna, haddathani Muhammad ibn Ja'far, haddathana Shu'batu, haddathani Amr bin Abi Hakim qala sami'tu az-Zibr, na ji Zibir Zibirqan, an gane ko? Sami'tu Zibirqan, na ji Zibirqan yuhaddithu an Urwa, yana ba da labari daga Urwa bin Zubair an Zaid ibn Thabit qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli az-zuhra bil hajira. Manzo Allah ya kasance yana sallatar az-zuhr a Hajira. An gane, shine lokacin da rana ta huta daga tsakiya. Walam yakun yusalli salatan, kuma bai kasance ba yana sallatar wata sallah ashadda ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minha, da tahi wahala ga sahabbai kamar ta. Ma'ana babu sallah da tahi wahala ga sahabbai a lokacin su kamar sallar me? Kamar sallar azhar. Dan me yasa? Dan a lokacin tsananin zahi ake yin ta, kuma a garin Madina mai duwatsu, kuma a lokacin ba tabarmi ke da kwai ba, kuma a lokacin masallacin rihinsa sarara ne, in da rana ne rana tana shigowa. To duk wannan shine ya ce fa nazalat, sai wannan aya ta sabko, hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye salloli musamman sallah mafificiya. Wa qala, sai ce inna qablaha salataini, ya ce lallai kaminta akwai wasu salloli guda biyu, wa ba'daha salataini, kuma bayanta akwai salloli guda biyu. An gane da kyau ko? Kenan sallan nan mafificiya kaminta akwai sallah guda biyu, bayanta kuma akwai mi? Akwai sallah. To wace sallah ce? A la'asar ce? In kuka ɗauka kowace sai kun samu akwai sallah guda biyu kaminta, kowace akwai sallah guda biyu kaminta. Mu je asuba, kaminta ba ana magariba isha'i ko? Bayanta kuma ai wace da wace? To kun gani. To mu je la'asar, kaminta da wace da wace ake? Akwai asuba, akwai azhar, bayan ta fa magariba da isha'i. An gane da kyau ko? To la'asar kin ita ma kaminta azhar da asuba ko? Bayan ta magariba da isha'i. To kun gani, shi yasa dalilin irin wa'annan hadisan su suka sa malamai kowa sai ya ce wannan, kowa sai ya ce wannan. An gane da kyau ko? To amma shi wannan sahabin da ya gayi wannan yana nuhin sallah mafifici ake ce wace sallah? Azhar yake nuhi. An gane ko? Azhar yake nuhi, amma sai dai ijtihadi ne daga gare sa. Yana ijtihadin Zaid ne, shi kuma qaulus sahabi hujja bi shartihi, maganar sahabi hujja ce da sharadi. Sharadi na farko, Allah yukhalifuhu sahabiyun akhar, kada a samu wani sahabi ya saba masa. To an samu sahabin da ya saba masa, domin Aisha ita ce wace sallah ce? Da asar.
An gane ko? Wannan shine kuma. Kenan kai tsaye ba a cewa magana shi ijtihadin sa ne. Amma kamar na faɗi, magana mafi rinjaye ita ce la'asar. Malai ce haddathana al-Hasan ibn Rabi. Idan ma za a fassara wannan maganar wadda hankali zai hido ka aiki sallar asuba, ko ba haka ba? Domin wa'ancan su dama lokutan su guda ne, magariba da isha'i, azhar da la'asar. Kenan ita ce baiwa Allah, ita ce tsakiya sallar asuba. Malai ce haddathana al-Hasan bin Rabi haddathani Ibn al-Mubarak عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدرك من العصر ركعة، duk wanda ya iske raka'a guda ta la'asar qabla an taghruba shams, kamin rana ta faɗi, faqad adraka, to haƙiƙa ya riski la'asar kin, ma'ana ya samu ladar sallar la'asar. Wa man adraka min al-fajr raka'a, duk wanda ya riski raka'a guda kamin alfijiri ya keto, duk wanda ya samu raka'a a lokacin sallar asuba qabla an tatlu ash-shams, kamin rana ta huto, faqad adraka, to ya samu lokacin sallar asuba. Wannan hadisi ne dalili ne akan wata ka'ida wadda take tana da faɗi sosai kuma tana walwale matsaloli masu yawa. Suke cewa la tudraku salatu wal waqtu wal jama'atu illa bi idraki raka'a. La tudraku al waqtu was salatu, la tudraku as-salatu wal waqtu wal jama'a illa bi idraki raka'a. Ba a cewa mutum ya samu jam'i sai ya samu raka'a guda. Ba a cewa mutum ya samu sallah kaza sai ya samu raka'a guda. Ba a cewa mutum ya samu sallah kaza a lokacinta sai in ya samu aƙalla raka'a guda kamin lokacin wata sallah ya shigo. Bil misali yattadhi al maqal. Mutumin da bai samu raka'a guda ba a juma'a, ya samu juma'a? Bai samu juma'a ba. Ko da ko a ce ya samu sujadan nan guda biyu na ƙarshe, in dai bai samu ruku'i ba to bai samu ba, bai samu sallah ba. Mutum ne ya zo yana sallar magariba, ya yi kabbara, ya yi raka'a guda, rana ta faɗi, ya samu la'asar ko bai samu ba? A wata riwayar ya samu la'asar, tunda a ƙarshen lokacin wata riwayar shine faɗuwar rana. Ko kuma mu ɗauka asuba ita ce wadda babu gardama a kai. Ya yi raka'a guda sai rana ta hoto, ya samu lokacin sallar asuba ko bai samu ba? Ya samu, dan ya samu raka'a guda. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Haka kuma jam'i shi ma kamar yadda muka faɗi, in baka samu raka'a guda ba a cewa ka samu jam'i. Ka dai samu sallah, ka samu sallar magariba amma baka samu mi ba, baka samu ladan jam'i ba. Shine ma'anar la tudraku salatu wal waqtu wal jama'atu illa bi idraki raka'a. حدثنا القعنبي عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن أنه قال دخلنا على أنس بن مالك بعد الظهر فقام يصلي العصر. Mun shiga a wajen Anas ɗan Malik bayan azahar, sai ya tashi yana sallar la'asar. Falamma faraga min salatihi, lokacin da ya ƙare sallansa, zakarna ta'jila salati, mun ambaci gaugauta sallah, aw zakaraha, ko kuma shi ya ambaci al'amarin gaugauta sallah. Faqala, sai ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzo Allah yana cewa tilka salatul munafiqina, wannan ita ce sallar, waccan ita ce sallar munafukai. Tilka salatul munafiqina, tilka salatul munafiqina, wannan ita ce sallar munafukai, wannan ita ce sallar munafukai, wannan ita ce sallar munafukai. Yajlisu ahaduhum, ɗayan su zai zamna, hatta idza sfarrati shamsu, har sai rana ta yi balge, fakanat baina qarnai shaytanin, ta kasance tsakanin ƙahonin shayɗani, aw qarnai shaytan, ko kuma tsakanin ƙahonin shayɗan. Qama, sai ya tashi, fa naqara arba'an, sai yayi koton kurciya guda huɗu, shine naqara, koton kurciya, ma'ana mutum yayi sauri sauri cikin sallah. La yadhkurullaha fiha illa qalilan, kuma baya ambaton Allah a cikin sallar, ma'ana baya tuna Allah a cikin sallar in ba abu kaɗan ba. Kina wannan hadisin sun zo a wajen Anas ne bin Malik, suna hira game da gaugauta sallah, sai nuna musu ana son gaugauta sallah a kowane lokaci.
Sai ce ai wannan ita ce sallar munafukai, jinkirta sallah sai rana ta kusa faɗuwa. Sai ba su misali da wace sallah? Sallar asar. Sai rana ta kusa faɗuwa sai su zo su fara sallah. Abin da yasa aka ce nan tsakanin ƙahonin shaidan ya zo a asar, malamai suke cewa lokacin da rana ta zo faɗuwa da lokacin da ta zo hutowa, shaidan yana, iblis shugaban yana huddo ƙahoninsa. Sai nuna a cikin siffar iblis akwai me? Akwai ƙahoni. Ashe kaga masu yin desan kin shaidan da muni suna da gaskiya ko? Taluha ka annahu ru'usu shayatin ko? Wannan shine kenan. Kenan yana da ƙahoni. To lokacin da rana za ta zo sai ya zo daidai wannan lokacin sai ya aza ƙahoninsa, setin rana sai ya huto daidai cikin ƙahoninsa. A wannan lokacin akwai masu bautar rana, lokacin suke bauta sai kasance shi suke bauta ma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah a wannan lokutan, dan saboda in kai kamar kana koyi masu bautar rana ne, kuma in kai kamar kana ma wa shi sujada ne, shedan sujada, duk da kai ba niyyar ka bace, ko da kai ba niyyar ka bace, amma dai dan saboda kamanceceniya sai aka hana a wannan lokutan, lokacin da rana ke bullowa da lokacin da rana take mi take faɗuwa. Duk wannan lokacin tana faɗuwa tana bullowa a tsakanin ƙahonin shedan. Maliki haddathana Abdullah bin Maslama an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala alladhi tafutuhu salatul asr, wanda sallar la'asar take kubuce masa, faka annama wutira ahlahu wa malahu, to kamar yayi asarar iyalinsa ne da dukiyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala Abu Dawud wa qala Ubaidullah bin Umar utira a riwayarsa, wa ikhtulifa ala Ayyuba fihi, an yi saɓani har akwai Ayyuba a cikin riwayar. Wa qala Zuhri an Salim an abihi annabi qala wutira, an halakar, kaman an halakar da dukiyarsa da iyalinsa ne. Abinda wannan hadisi yake nuhi shine mutunan da sallar la'asar ta kubuce masa, wai ba ana nuhin kullun ta kubuce masa ba, so guda kawai sallar la'asar ta kubuce maka a lokaci, manzo Allah ya ce asarar in za a kwatanta ta daidai da babu kanan ne kana kasuwa, iyalinka suna cikin ɗaki gaba ɗayan su gina ta ribto musu gaba ɗaya su mutu, ana baka labarin gidanka ya rushe ko ya ƙone, ka rugo za ka zo zuwa wajensu, kuma sai a tarbe ka da wani labari shagon ka shi ma ya ƙone. Akwai asarar ta kai wannan a duniya? To in za a kwatanta asarar da kai in ka rasa la'asar, to ita ce wannan asarar. Wannan me yake fassara muna? Duniya ashe a wajen Allah bai mi bace, ba komai bace. Wannan hadisin shine magabata suka fahimta. Ɗaya daga cikin magabata wanda na taɓa baku wannan labarin, wannan hadisin shine wannan malam, wannan magabacin ya fahimta. Na mace sunan magabacin, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai. Shekarar shi 40 aka ce ina zamani ko 20, bai taɓa rasa sallah ba a cikin jam'i kuma a sahu na farko. An gane da kyau ko? Shekara 20 zuwa 30. Yanzu wata ran sai ya rasa sallah, yana gida hankalin shi ya ɗauku, bai sani ba ashe an tada sallah, musamman su lokacin su da ba ufar leke da kwai ba. Yana zuwa masallaci sai isko masallaci ya ci gaba, a ƙare sallah ba, amma dai bai samu sahun farko ba, kuma bai samu kabar harama ta farko da ya fara samu ba. Aka sallame sallah, ya tashi ya cika rako'in da suka kubuce masa. Mutane na biyowa suna wucewa, mutane na biyowa suna wucewa. Yanzu an yi kwana biyu kuma kenan sai ɗansa ya rasu, ɗaya daga cikin ɗiyansa da yake ji da su. Yanzu sai mutane suka zo ta'aziyya, duk an taru ana wane sannu, wane sannu, ya shiru ya ƙyale su. Sai da suka taru sai ce ba ni so ku tashi ku ba ni wuri. Ya ce kwanakin nan kwana biyu da suka wuce na rasa sallah a cikin jam'i, kun gani a ƙarshen masallaci, alhali kullum a gaban sahu kuke gani na, amma babu wanda ya zo mini sannu ya aka yi har sallah cikin jam'i ta wuce mini, amma yanzu dan na rasa duniya, dan na rasa ɗana, shine za ku na mini, ku tashi ku bani wuri, bani so. An gane da kyau ko? Sai nuna su al'amari na lahira shine mi, shine a gaban su, domin ɗa dauɗa ce ta mi, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
Amma kuma as-salatu menene? Zinatul ayatul akhirah ko? Wannan shine. Amma mu muka ce ba Qur'ani ce ba. Amma kuma in ka bi fassara ta Alqur'ani haka ma'anar za ta baka. Domin me yake da suna, wa bididdiha tu'rafu al-ashya. Ni an ce sallah da dukiya kawar duniya ce, kawar rayuwar duniya ce, to tabbas kishiyar dukiya da 'ya'ya su ne mi? Su ne ibada. Kenan su kuma su ne kawa ta mi? Kawa ta lahira. Allah ka ba mu ita. Malici haddathana Mahmud ibn Khalid haddathana الوليد قال قال أبو عمرو يحيى الأوزاعي وذلك أن ترى ما على الأرض من الشمس صفراء. Nan fassara wancan duk da hadisin da ifi ne, abinda da yake nuhi kaman da aka ce mutum ya rasa sallar la'asar, mala yake cewa ba wai ana nuhin ba mutum ya yi ta a wajen lokaci, a'a, wai shine mutum ya yi sallah a lokacin da rana ta yi balge. Mutum bai yi sallar la'asar ba sai lokacin da rana ta yi balge ya yi ta, wai shine ake kwatanta wannan asar. To ina ga wanda ma sai da ranar ta me ta faɗi sannan ya yi ta. Wannan shine hadisin bai inganta ba, amma dai wannan yana nuna muna mahimmancin sallah ta me, mahimmancin sallah ta la'asar. Duk abin da muke kada mu yi sake mu bari ko da so ɗai sallar la'asar ta kubuce muna. In ta kubuce muna a jam'i, kada mu yarda har rana ta yi me, ta yi balge bai shiga ba, domin akwai ruwa ta nuna in rana ta yi balge lokacin la'asar ya me, ya wuce. Mala ce babun fil waqt, babun fi waqtil maghrib, babu mai bayani game da lokacin magriba. حدثنا داود بن شبيب حدثنا حماد عن ثابت البناني عن أنس بن مالك قال كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم. Mun kasance muna sallar magriba tare da manzon Allah, thumma narmi, sannan sai mu zo mu yi arrami, shine me yake da suna jiwa, ma'ana suna nihin halbi. Bayan sun yi sallar asuba, bayan sun yi sallar magariba suna zuwa horauta, domin akwai dabbobin da a wannan lokaci ne ake mi, ake horautar su. Akwai dabbobin da su kuma lokacin sallar mi, bayan sallar asuba, kenan dabbobin sun sha bamban. Yayi ya ce mun kasance bayan sallar muna sallar tare da manzon Allah, sannan sai mu je wajen halbi, wajen horauta. Fayara ahaduna mawdi'a nabilihi, kuma ɗayan mu zai yi horauta har ya ga inda ɗan kibiyar sai faɗa. Wai bayan an yi sallar fa an je wajen farauta, kamin dare ya shigo har su yi farauta, har suna ganin inda mi, inda ɗan kibiyar sai ke abu. Kenan dai yana nuna ashe magariba in an yi ta kamin dare ya shigo akwai ɗan mima, akwai ɗan sauran haske. حدثنا عمرو بن علي عن صفوان بن عيسى عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي المغرب ساعة تغرب الشمس. Manzo Allah ya kasance yana sallatar magriba lokacin da rana ke faɗuwa, shine sa'ata taghribu shams, ma'ana mubasharatan da ta faɗi. Idza ghaba hajibuha, idan hajibkinta ya bace. Me hajib? Shine ma'ana gehen nata. An gane da kyau ko? Mala ya ce haddathana Ubaidullah bin Umar haddathana Yazid ibn Zurai'in haddathana Muhammad ibn Ishaqa حدثني يزيد بن أبي حبيب عن مرثد بن عبد الله قال لما قدم علينا أبو أيوب غازيا, lokacin da Abu Ayyub ya gabato muna ghaziyan, yana me yake da suna a matsayin mai yaƙi, wa Uqbatu bin Amirin, da shi kuma Uqba bin Amir yawma idin a wannan lokacin ala Misr, shine khalifa na Misra. Fa akhara al-maghriba, sai ya jinkirta magriba. Fa qama ilaihi Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya tashi zuwa gare sa, fa qala lahu, sai ce ma hadhihi salata ya Uqba, mecece wannan sallar ya kai Uqba? An gane da kyau ko? Ka jinkirta magriba har dare ya fara shigowa. Fa qala, sai ce shugilna, an shagaltar da mu ne, ma'ana wasu ayyuka ne suka ɗauke mun da hankali ba muka jinkirta ta. Qala ce amma samaita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, baka ji manzon Allah yana cewa ba, la tazalu ummati bi khairin, al'ummata ba za ta gushe a alkhairi ba, aw qala ala alfitra, ko kuma ya ce al'ummata ba za ta kasance, ba za ta gushe ba akan fitra. Alfitra ana as-sunna, al'ummata ba za ta gushe ba akan sunnata malam yu'akhiru al-maghriba, matuƙar ba su jinkirta magriba ba, ila an tashtabika an-nujumu, har zuwa lokacin da tauraru za su fara shiga cikin juna, ma'ana lokacin da tauraru Suka fara yawa a sama. Wani lokacin da tauraru suke yawa? Lokacin da dare yami ya fara shigowa. Kenan wannan hadisin sahabi ne Abu Ayyub, me yake da suna, ya dawo daga wani yaƙi ko zai wani yaƙi, sai ya biya Misra. A lokacin Uku ba shine khalifa, ya jinkirta magariba, shine sai fara masa faɗa: ya za ka yi ka jinkirta sallan magariba? Baka ji manzo Allah yana cewa al'ummata ba za ta gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna me, suna gogota yin magariba? Ashe wannan yake nuna wannan kwadaitarwa ne. Ashe sunna shine ai ƙoƙari magariba da rana ta faɗi ayi me, ayi ta. Daga cikin ladannin da na kula da suna kula da wannan sunnar shine Alaji, Allah ya kara mishi lahiya. Alaji na kula da sallar magariba har ya kai ga inda nake gane babu alaji na, in na ga har wasu masallacin ne sun fara kiran sallah ba a yi kiran sallah masallacin mu ba. An gane da kyau ko? Ina tsammani ran da muka karatu na ƙarshe haka akai. Ni ina ta jiran ai kiran sallah, na dai fara jin kiran sallah wani wuri, nace to babu alaji na. Ina shigowa ko babu alaji na, nace jama'a a kira mana sallah, har sau na farko ya fara cika. Yana daga cikin abin da ya dace kula da wannan sallar, saurin yin ta shine sunna. Mala ya ce babun fi waqtil isha'i, babu mai bayani game da lokacin sallar isha'i. Mun kare magriba kenan sai isha'i. حدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن بشير بن ثابت عن حبيب بن سالم عن النعمان بن بشير قال أنا أعلم الناس بوقت هذه الصلاة. Ni na hi kowa sanin lokacin wannan sallar, salatul isha'i al-akhira, sallan isha'i ta ƙarshe. Suna ce mata isha al-akhira dan sallar magriba take mata isha al-ula, isha'i ta farko. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalliha li suqutil qamar li thalithihi. Manzo Allah ya kasance yana sallatar ta lokacin da wata yake faɗuwa daren sa na uku. Kun ji wani kilgo ko? An gane da ke ko? Manzo Allah na sallatar isha'i lokacin da wata yake faɗuwa, amma a daren sa na nawa? Daren sa na uku. Ba dare na farko ba dare na ɗaya ba, kuma ba dare na biyar ba ko na bakwai. Domin in kace sai wata ya faɗi a dare na bakwai, ina ji sai ka kai kusan tsakiyar dare ko? Domin a dare na bakwai ma ina ji kusan yana iya kai tsakiyar dare kamin ya faɗi. In ya kai 13 ne shine wannan tsakiyar daren ma za ka gani kawai ma yanzu ne sahiya ta me, kawai ma yanzu ne sahiya ta waye. Kenan shi yasa dare na uku, dan dare na farko in ya huto, in an yi dai magariba kuna ganin shi, amma can an jima kahin isha'i wanda muka saba ya ɓace. To a dare na uku yana ɗan jima kaɗan. مالك حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن الحكم النافع عن عبد الله بن عمر قال مكثنا ذات ليلة ننتظر رسول الله صلى الله عليه وسلم لصلاة العشاء. وترى من جمع منا جرا منزان الله دن صلى العشاء، فخرج إلينا سيهتو من حين ذهب ثلث الليل، lokacin da ɗaya cikin ukun dare ya tahi, au ba'dahu ko kun bayansa, fala nadri, ba mu sani ba, a shay'un shagalahu, shin wani abu ne ya shagaltar da shi, am ghairu zalika, ko abin da ba wannan ba. Faqala, sai ce hina kharaja, lokacin da ya huta, a tantaziruna hadhihi sala, shin kuna jiran wannan sallar ne? Laula an athqula ala ummati, ba dan in tsananta akan al'ummata ba, la sallaitu bihim hadhihi sa'a, da na yi musu sallar isha'i irin wannan lokacin. Thumma amara al-mu'adhdhina, sai ya umurci mai kiran sallah, fa aqama as-sala, sai tayar da sallah. حدثنا عمرو بن عثمان الحسمي حدثنا أبي حدثنا حريز عن راشد بن سعد عن عاصم بن حميد السكوني أنه سمع معاذ بن جبل يقول ارتقبنا النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة العتمة، mun jira manzon Allah a lokacin sallar isha'i, fa akhara, sai ya jinkirta sallar, hatta zanna zannu annahu laysa bi kharij, har sai da mai zato yayi zaton manzon Allah ma ba zai huto ba. Wal qa'ilu minna yaqulu, mai faɗi daga cikin mu yana cewa salla, ma'ana wasu ma suna cewa kai mai wa ya sallah gidan shi, mu muna nan muna ta jira. Yace fa inna kadhalika, da haka kuma ya kamata mu tashi mu yi sallah. Suna cikin wannan hatta kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzon Allah ya huto. Faqalu lahu kama qalu, sai suka ce masa kamar yadda suka ce a can, ai mu manzon Allah ma mun aza haka yi sallah, har muna shirin mu yi sallah. Faqala lahum, sai ce masa a'timu bi hadhihi salah, ku jinkirta wannan sallar, Fa innakum qad fuddiltum biha, domin ku an fifita ku da ita, ala sa'iril umami, akan sauran al'ummomi. Walam tusalliha ummatun qablakum, babu wata al'umma da ta sallaci wannan sallar kamin ku. Ma'ana daga cikin abin da aka fifita al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an fifita su da sallar me? Da sallar isha'i. Wasu malamai suke cewa ana nuhin in suka jinkirta ta a wannan lokacin shine. Malai ce haddasana Musaddad wa haddasana Bishr ibn al-Mufaddal haddasana Dawud an Abi Hind an Abi Nadra an Abi Sa'id al-Khudri qala sallaina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salat al-atama. Mun yi sallar isha'i tare da manzon Allah, falam yakhruj, sai bai hito ba, hatta mada nahwun min shatril layl, har sai da kwatankacin rabin dare ya tahi. Faqala, sai ce khudhu maqa'idakum, ay khudhu sufufakum, shine khudhu maqa'idakum, ku daidaita sahunku. Fa akhadna maqa'idana, sai muka kama wuraren sahunmu. Faqala, sai ce innan nasa qad sallu, lallai mutane sun yi sallah, wa akhadhu madaji'ahum, sun kama wurin kwanciyansu, wa innakum lan tazalu fi salatin, kuma lallai ku ba za ku gushe ba a cikin sallah, man tazartumus sala, matuƙar kuna jiran sallah, walaula da'fu da'if, ba dan raunin mai rauni ba, wa saqmas saqim, da kuma rishin lahiya mai rishin lahiya, la akhartu hadhihi salata, da na jinkirta wannan sallar ta isha'i, ila shatril laili, har zuwa rabin dare. Wannan hadisan me suke nunawa? Ashe mustahabi ne jinkirta wace sallah? Sallar isha'i. Amma yanzu haka ake yi? Yanzu ko wajen karatu ake, ko wajen wa'azi ake, misali in lokacin sallar isha'i yayi, wasu masallaci ne aka fara kiran sallah, in aka ce mutane jama'a a bari har a kare wa'azi sannan mu yi sallah tare, zaka ga wasu sun shigo masallaci suna me? Suna sallah. Kaga wannan akwai alama ta jahilci a ciki. Domin kaga da ka jira a kare wa'azin ai sallah tare da kai, ita sallar isha'i dare na ƙara shigowa ne, ladarta tana me? Tana ƙara shiga. Ashe da ka bari an ƙare wa'azin an yi sallah tare da kai, da ka samun lada, da ka cin riba. Jazakumullahu khairan. To da yawa abin da suke su sauri dai, nan da an kare wa'azin ba shi sun tsaya jiran kowa ba, su akwai wanda ma bai so ne ya ma wani occasion. A gane ku, dan ya san shi zai tsaya sallah cikin shi, ya kare sallah kenan zai tahiyya shi. To ga wata mas'ala, mun ga dai abin da yake shine a jinkirta sallah har zuwa me? Har zuwa tsakiyar dare. To kai yanzu masallacin anguwarku ba su jinkirta, ba su barin ta har sai dare ya shigo, amma dai suna yin ta a lokaci. Ma'ana misali ventarven suke sallah isha'i, kai kuma kana so kai sallar isha'i misali 0R. To yanzu tahiya za ka yi ka bi su a yi sallar tare da kai duk da ba haka kake so ba, ko kuma a za ka bari har 0R kin sannan ka yi me? Sannan ka tashi kai taka sallah. Ya za a yi? A ka bi su kai sallah shi yahi, dan me yasa? Jazakumullahu khairan. An gane da kyau ko? Dan saboda nan abubuwa guda biyu ne suka zo. An gane ko? Da sunna da farilla. Sunna jinkirta sallar isha'i har zuwa tsakiyar dare. Farilla sallar me? Sallar jami'i. Sallar jami'i farilla ce. An gane da kyau ko? Yawwa. Kenan ba za ka ce ba ka bar farilla dan saboda kai me? Kai sunna. In kai haka kayi abun da ake ce ma ka saki me yake suna, ka saki reshe ka kama ganye. A? Ka saki reshe ka kama ganye. Kun san ma'anar wannan? Kaman bisa icce ne ka kubcike, sai ka kama reshen icce irin mai ƙarhi kin nan. An gane da kyau ko? To yanzu kuma sai ka ce kai bari in kama waccan dan faikin can. An gane ko? Waccan kunnai in ya so zai yi sauƙi in yi ƙasa. Shin da Allah in ka kama kunnan haɗuwa ne za ka yi ko kuma tsayawa ne za ka yi ka gyara? Haɗuwa za ka yi. Ko kuma ana ta kaiwa ka ta hulla. Wai shi kuma mutum ne ake cikin mota. An gane da kyau ko? Irin mota nan ta ƙauye. Yanzu an kawo ga irin itacen nan wanda suke ta kan hanya. Sai ya rataye, sai ya rataye. Yanzu da rataye sai Sai wani na cewa kai hullar wani ta faɗi, sai ce kai jama'a ana ta kaiwa ka ta hulla, ni kai na rataye ba hulla ba. Ya ce ana ta kaiwa ka ta hulla, ni ta kai na nake ba ta hulla ba yanzu. To shine kenan jam'in shi za ka yi. Amma to akwai lokacin da misali shi kuma ka zo masallaci da niyyar yin sallah, ko da ka zo sai ka isu ko an sallame sallah, to yanzu ka tsaya kai sallan nan a masallaci, ko kuma ka ce kai bari in koma ma gida sai can tsakiyar dare in tashi in yi sallar, wane hi? A? Eh. Jayyid. Yawwa, nan jinkirtawan zai yi. Dan saboda ko ka yi ta masallaci baka ladan me? Baka ladan jam'i. An gane da ko ka yi ta masallaci baka ladan jam'i. Domin dan me yasa aka ce a zo masallaci? Ba wai dan ka baro gidanka ba ne aka ce ka zo masallaci. A dan kai sallah tare da wa? Tare da liman, tare da jama'a. To tunda baka samu sallah tare da jama'a ba, abin da yahi in kana so kana iya ka bari ka je gida sai can tsakiyar dare. An gane ko? Wannan sai ka yi me yake da suna. An gane da kyau ko? Amma kuma in ka san kwana yana iya share ka sai asuba, to ka ai kuma aikin banza tura agwagwarwa. An gane ko? Wannan shine kenan. Kafin wannan lokaci, ai dai lokacin sallar bai wuce ba. In mutuwar ta zo ta isko ka, ba a kama ka da laihi sai in lokacin ya wuce ba kai mi ba, kai sallar ba. An gane da kyau ko? Yanzu da a ce har yanzu ba mu yi sallar azahar ba, da dan mutuwa ta zo ta ɗauke mu dan saboda uzuri ba mu yi ba. An gane da kyau ko? Allah ba zai kama mu da laihi ba, tunda dai lokacin sallar bai mi ba, bai wuce ba. Amma da lokacin sallar ya wuce ne za a ce to wannan shine. Misalin mutum ya mutu yanzu da rana, azumin wannan ranar za a biya mishi shi? A? Ba za a biya mishi shi ba. An gane da kyau ko? Dan saboda ranar ba ta wuce ba yami ya rasu. Amma da ranar ta hwaɗi da rashin lahiya bai samu yin azumin ba, wannan azumin sai an biya mishi, tunda ya ga lokacin yana raye har ya wuce. Wallahu ta'ala alam. Mu liƙe da wannan babin mai hadisi guda biyu. Mala ce babun fi waqti subhi. Kenan da in ka gane ma fiqhu, in ka gane ma fiqhul ibada, yana daga cikin dubarar da zaka yi in kana balaguro ka riƙa jinkirta sallar isha'i sai tsakiyar dare ka tashi ka yi ta dan kai ta samun wannan sunnonin. Mala ce babun fi waqti subhi, babu mai bayani game da lokacin sallar asuba. حدثنا القعنبي عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، دقى عائشة تاتي، إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، تبس منظر الله يا كسنتي ليصلي الصبح، ينا صلاة الصبح، فينصرف النساء، سيما تاسو تهي معنا سلمي سهوتا، متلفعات بمروطهن، suna rataye da lagensu, ma yu'rafna, ba a gane su, min galasi, dan saboda sauran duhu. حدثنا إسحاق بن إسماعيل حدثنا سفيان عن ابن عجلان عن عاصم بن عمر بن قتادة بن النعمان عن محمود بن لبيد الرافع بن خديج قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ya ce asbihu bis-subhi, ku gaugauta yin sallar asuba, shine asbihu bis-subhi, ku yi sallar asuba da alfijiri ya keto, fa innahu a'zamu li ujurikum, domin wannan yahi girman ladarku, amma ana yahi girmama muku lada, aw a'zamu lil ajri, ko kuma ya ce yahi girman lada. Wannan hadisi me suke nunawa? Ashe ita ma sallar asuba ba a so a jinkirta ta har sai sahiya ta waye. Shi ma wannan na taɓa ganin shi a cikin karatunmu na Bulugul Maram. A garinmu ma dawo muna da wani masallaci, mu tun tashi mu haka suke sallah har yanzu. Duk anguwar da kake in dai ka rasa sallah masallacinku, su in ka zo masallacinsu sai ka isko sallah. Lokacin da iyayenmu ke shara da asuba, lokacin da BBC ke farawa, su lokacin suke mi, lokacin suke sallar asuba kiri-kiri. An gane da kyau ko? Su wannan in ka ce za ka yi aiki da asalatin su, Ina ji to da har Ramadan ya kare baka yi azumi ba. A gane da ke ko? Dan sai wasu na sallame sallah ko wasu ma sun ma manta da ma kare sallah, su kake yin suna as-salatu as-salatu, dama ba su kiran sallah farko sai na as-salati. Kuma wallahi abin mamaki, masallacin wani shehu ne, masallacin shehu ne daga cikin shehunnai. Abin mamaki, dan yana amana ce ta ilimi, nan muka fara karatun zaure. An gane da kyau ko? Nan muka fara karatun zaure, irin wannan dai karatun da na basin min ara da sauransu na allo, an gane ko, da wani cuccuɗawa, gaggautawa, shahar kai, duk wannan. Nan ne ya taɓa ku labarin, na ga wani lokacin da muka taso a makarantar tamu, da mafi yawancin za ku gidajen shehunai ana kafa manya-manyan hotuna, hotuna manya-manya hakan ga. To a can ne lokacin muna yara, in muka zo muna kallon hotunan nan sai mu ce wannan hoton Annabi Ibrahim ne, wannan hoton Annabi kaza. To akwai wani hoto wanda ya fi kowa ado na tsakiya na babban, da na ce babban dai kun gane, sai mu ce to wannan shine hoton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga mu da muka yi ba mu da laihi, amma wanda suka sa hotunan su suka yi mi suka yi wannan laihi. Dan hotunan za ga ana kaddasa su, ana girmama su. To irin shine zaka ga yaran su, wallahi abokan su wanda muka yi karatu tare da su, yanzu haka zancen da nake muku akwai cikin yaran wanda suka yi jami'a islamiyya, jami'a ta musulunci, ƙarshen dai me yake suna sunna, wanda za ku malaman da za su karantar da ku akwai wanda wannan su ma tsakiyar kwabri yake, amma su je har su ƙare karatunsu, su ƙare ke da hotonsu na mai gida ga abin ga gaba, kuma suna da ranakunsu na wannan abubuwan nasu sai sun yi su. Ma'ana dai kamar abin ya yi tasiri a cikin jikinsu ne. Wallahi shekara 3 da suka wuce na je wajen wanda resan saman da na yi na abin ga shekara 4 na mastar kina da na yi research a bisa kan method kin me suna, a bisa kan turuq wa asalibu tadris fi daw'il qur'ani was sunnah wa mada tatbiqiha fil madaris at-taqlidiyyah bin Niger Madawa namuzajan. Shin wai yanda manzo Allah yake koyar da karatu haka malaman zaure su ma suke bi wajen koyar da yara karatu? Shine bahasin. To akwai abin da nake ba su suna cikawa. Shi yanzu malami ne, abokin nawa, tare muka yi karatu tun primaire har college. A gabana na zo na isko shi baya da lahiya, ya tashi zai cika takardar tun da shi ma malami ne. Yana tashi yana shehu, shehu ka cece ni, shehu ka cece ni, shehu ka cece ni. Wallahi da hoton shi ga gaban shi. Yanzu da a ce wannan rashin lahiyan ya sheka a cikin shi, da waye ta ya cece shi? Wa kuma ya isa ya ceci wani? Allah. Babu wanda ya isa ya ceci wani in ba Allah ba. Me yasa abin sun taso ne tun suna ƴan ƙanana, sun sha a cikin jikinsu. Shine wannan. Wannan yake nuna mana muhimmancin tarbiyya tun tana ƙarama, tun yara suna ƙanana ka sa musu aƙida, ka koya musu babu wanda ya isa ya ceci wani in ba Allah ba. To ko sun girma babu wanda ya isa ya juye musu ƙwaƙwalwa. Wannan shine kenan. A taƙaice uwa, wannan shine darasinmu na ƙarshe a cikin Ramadan, kamar da muka yi bayani a jiya. Akwai yan uwa da suka nema da Allah a ƙara, to sai dai bayan gaskiya na yi dogon tunani ba zan iya ƙara wasu kwanaki ba, sakamakon akwai wasu alƙawulla da na yi. Daga cikin alƙawalin kuma wani babban alkhairi ne wanda muke tsammanin in an yi shi zai amfani al'ummar musulmai, musamman kuma al'ummar musulmai Hausawa. Wasu daga cikin uwa ne suka nemi shawarar a yi ƙur'ani mai tarjamar Hausa. Salahuddin, bidiyon nan taka tana nan? Kawo mana ita a sasu sauri. Bidiyon nan ta ƙira'a na wadda muka yi zance. Yawwa, irin ƙira'ar da ake yi, ana ƙira'a da an karanta aya kai tsaye fassara sai ta biyo. Za ku ga ana samun na Faransai, ana samun na Ingilishi. Ana ƙira'a kai tsaye sai mi? Sai fassara ta shigo. Ana ƙira'a kai tsaye sai ba fassara ba, tarjama za a ce, tunda tarjama ce ta kai tsaye. To irin wannan ba a yi shi ba da Hausa, amma akwai shi a sauran yarurruka da Faransai da Ingilishi. To har yanzu da Hausa ba a yi shi ba. Dan bayan sun mini wannan shawarar, akwai ɗaya daga cikin uwa da yake a Nigeria, Afirka TV Turwa yake aiki. Da na kame shi wannan shawarar ya yaba sosai, ya ce har yanzu ba samu wanda ya yi wannan ba, amma aka yi wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Har ma na ce mishi To ina so a cikin Ramadan in mu fara wannan aikin, ko ba mu ida ba ne mu fara wannan aikin, ya zamanto a cikin Ramadan muka fara aikin dan tabarruki da mi da watan Ramadan. To sai na ce amma ina ga ai sai na tayi can Nigeria ko dan can ke da kayan aiki masu kyau. To sai ce in na ce in tahi can wata guda ma bai isa a ƙara wannan aikin, kuma ko akwai wahala malam ka iya zama can wata guda kuma aikace aikin ne kawai za ka yi. To wace shawara za ka ba mu? Sai ba mu shawaran akwai su kayayyaki da nuna mana ya kamata mu sayi wanda za mu iya mu yi aikin da wani ordinator da wani mikro na musamman, wanda a yanzu zancen da nake muku har ma mun sayi mikron. Yanzu ordinator kin shi dai ne muke nan muna ganin yadda za a samu shin da ordinator kin wannan daban ne hakan ga. To shine muke son aikin mu fara shi a wa'annan 'yan kwanakin, ko da a ce izihi mu to za mu haro da ƙasa, ko da izihi guda guda mu samu. Wannan shine kenan. Zan ba ku misalin shi in sa muku jiya. Ina mikuran yake? Volume. Ko yana cikin abin ga? Yawwa. A cire.
Au nom d'Allah,
Wanda suka saba.
بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. الحمد لله رب العالمين. Louange à Allah, Seigneur de l'univers. الرحمن الرحيم. Le tout miséricordieux, le très miséricordieux. مالك يوم الدين.
Mamallakin ranar sakamako. Kenan maimakon ku ji faransai sai ku ji mi? Sai ku ji Hausa. Kuma qira'ar dai wannan ita za mu bari dan saboda kada mu saba ma yanda aka ta wannan ita za mu bari insha Allah, sai kasance fassarar dai ce murya ta za ta zo a ciki insha Allah. Kenan wanda yake so ya sa kasansa a cikin wannan aikin, hanya a buɗe take har zuwa lokacin da aikin zai kare in Allah ya so. Akwai wani dan uwa wanda ya kawo wannan shawarar, har ma group ya buɗa na me yake suna waye ma mutane kai akan wannan kin insha Allah. In Allah ya da za mu yi wannan aikin, wasu sun taimaka ko ba su taimaka ba, aikin dai zai hito in Allah ya so. Niyya ce muka yi, kuma mun tallata ne don saboda kada mu yi rewa, domin ba rewa ba ne kawai rewar kuɗi, hatta abin da ka san in wasu sun sa ba zai rage maka ba, to ka jawo su shiga, shi ma in ka ƙi mine ne rewa ce. An gane da kyau ko? Kenan mun ga wannan ne ba wai dan dole sai an sa ba, wanda ya ga dama ya sa ko kowa bai ba, insha Allahu aikin zai in Allah ya so. Muna roƙon addu'a da kuma me yake da suna Allah ya ƙara mana ikhlasi a cikin wannan aikin insha Allah. Allah ya yarda wannan aikin zai hito. Kenan sakamakon wannan za mu tsaye da tafsiri don saboda mu shiga shirye-shirye, tunda akwai wani ɗaki wanda sai mun gyara shi ta yanda iska ba zai shiga ba, kamar dai studio hakan ga da abin da ya kama da haka insha Allah. Kenan za mu dakata inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Da ƙarshe kuma ina neman afuwar 'yan uwa, musamman masu kwana da muke takura ma. An gane da kyau ko? Masu kwana da muke takura ma, a muna afuwa. Duk da ni ma an takura mini sosai, dan gaskiya babu daɗi kana karatu ka lura da mutane suna kwance ko kuma ba su da nishaɗi. Kai kanka ba za ka ji mi ba, ba za ka ji nishaɗi ba. A bara ba haka ba, amma bana ban san ya shayo haka ba. Eh, a? Eh, eh, shine. Na'am. To Allah dai. Na'am. To mu dai muna neman afuwar kowa, ma mu mun yi wa kowa afuwa. Mu Allah muna afuwa gaba ɗai. Kenan karatu zai ci gaba bayan Ramadan. Bayan Ramadan ba za mu bata lokaci ba insha Allah, kai tsaye za mu mai da karatu insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ya kamata mu liƙe da addu'a ko?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم كما بلغتنا رمضان فأعنا على العبادة فيه. اللهم كما بلغتنا رمضان فاجعلنا من أتقائه يا رب العالمين. اللهم اقض لنا حوائجنا وحوائج كل من طلبنا بالدعاء يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.